Hello guys, yau za mu yi magana ne akan support and resistance level na candlesticks. So support and resistance, yau akan wannan za mu yi bayani. So actually dai, menene support, menene resistance? Ta yanda za a gane support da resistance shine cewa yayin da candles suke tafiya a chart naka, misali, yau ga yanda candles ɗin suke tafiya misali, yawwa, na san kuna gani. Yawwa, to a nan ina ne support, ina ne resistance? Actually abin da ake nufi da support a nan wajen shine nan. Duk yayin da wani candles ya taho, ya taho, ya taho, ya zo ya tarar da wani point, sai ya kasa haure wannan point ɗin. To dai zai tashi zai koma ne. Idan ya koma, ya koma, ya koma, zai je again, zai je wani resistance nan shi ma da zai kasa wucewa. So zai dawo domin ya retest na wannan support ɗin da ya tarar domin ya fasa shi. So actually idan ya zo nan wajen haka, nan shi ake kira da support. Nan kuma sama shi ake kira da resistance. So actually duk lokacin da ga market tana irin wannan tafiyar, ta je wani waje ta kasa fasa shi a ƙasa ko sama, idan wajen a ƙasa yake, wajen ana kiran shi support. Idan sama ne kuma ana kiran shi da resistance. Yawwa. So na san kun fahimci menene support, menene resistance. So actually dai duk lokacin da aka yi ƙoƙarin samun rejection na market, wato kan komawar candles na kasuwa. So yawanci wasu candles ne suke zuwa a wajen, sannan za a samu wannan abin ya faru. Bari na farko akwai candles ɗin da duk lokacin da ka gansu ko a sama ko a ƙasa, ma'ana ko bullish ko bearish, to akwai probability na cewa za su tura market ɗin nan ta sama ko da lokacin ƙasa take yi. So in kuma daga sama ka ga candles ɗin nan, lokacin akwai probability na cewa za su danno market ɗin ta yo ƙasa. Daga cikin candles ɗin akwai doji candle. So duk lokacin da ka ga doji, actually shi ma akwai probability ko bullish ko bearish, so akwai probability na cewa zai tura market ta yi sama. Yauwa, bayan doji akwai dragonfly. Shi ma wannan candles ne, dragonfly doji. Sannan akwai engulfing. Bayan engulfing akwai bullish, akwai bearish. Bullish, bearish. Sannan akwai kuma gravestone. So bayan gravestone sannan akwai inverted hammer. Hammer dai, bari mu sa hammer. Hammer. Sai na biyu akwai inverted hammer. So waɗannan candles ɗin da kuke gani, da doji candlestick, akwai dragonfly doji, akwai engulfing, akwai gravestone, akwai hammer, akwai inverted hammer. So waɗannan candles ɗin actually duk lokacin da ka gansu akwai probability cewa za su danna market ta koma sama ko kuma dai ta sauko ƙasa. So ba za mu ɗau ɗaya bayan ɗaya na candles ɗin nan na nuna muku yadda suke.
Da kuma yanda suke fin ƙarfin kasuwa su tura ta ga sama ko ga ƙasa. So bari mu gani. Bari mu ɗau hammer, hammer ta ƙarshe. Hammer. So ita hammer ta rabu gida biyu, akwai inverted hammer da normal hammer. So bari mu ɗau mu zana inverted hammer yanda take. So wannan ita ce inverted hammer. Inverted. Yauwa, wannan ita ce inverted hammer. Sai kuma normal hammer, ita kuma ga yanda take. Yauwa, wannan ita ce hammer. So duk lokacin da ka ga hammer ya buɗe bullish ko bearish, misali bari mu zana yanda candles suke tafiya. Misali bari mu ɗau hammer. Misali kasuwa a nan idan ka duba za ka ga candles ɗin kasuwa sama yake yi, yana tafiya ne haka. To duk lokacin da ka ga ya buɗe wannan hammer, inverted hammer, ko dai mai ɗan shadow ɗan kaɗan ko kuma mara shadow. So a nan wajen akwai probability ɗin kar ka ga cewa a nan kasuwa tana sama. So duk lokacin da ka ga wannan, akwai probability na cewa zai danno ita wannan hammer ɗin, za ta danno kasuwa ta dawo. Yawanci in dai za ka duba ka ga hammer yayin da take, za ka ga duk lokacin da ta zo ko dai a sama ko dai a ƙasa. Idan a sama ta zo, za ka ga cewa ta danno kasuwa ne, kasuwa ta dawo ƙasa. So bari ku gani, yawanci za ku ga duk lokacin da hammer ta zo, za ku ga candles ɗin na gaba da zai sake buɗewa, za ku ga zai buɗe wannan, zai buɗe bearish candles ne, wato candle da yake yin ƙasa. To duk lokacin da hammer ta zo, yanzu misali kasuwa a ce tana ci gaba da tafiya, tana ƙasa, tana ƙasa. So kai a nan za ka yi zaton cewa za ta ci gaba da tafiya ne, ta ci gaba da yin ƙasa. So actually a nan, misali a nan ma sai ka ga hammer, sai ka ga ya sake buɗe wata hammer a nan wajen. Da ya buɗe hammer sai ya ganta mai long shadow ne sosai, shadow ɗinta yana da tsayi sosai, ko dai mai ɗan ƙaramin shadow ta sama ko mara ƙaramin shadow ta sama. In dai ka ga wannan, nan ma akwai probability cewa zai sake danna kasuwa ta koma sama. Zai yi haka kenan. Haka, haka. Kun ga idan kuka duba nan wajen, za ku ga an tashi wani support ne, support. Za ku ga idan kuka duba, za ku ga an tashi support a nan wajen. Nan ma idan ka duba ka ja layi haka, za ka ga wani resistance ne. Kuma duk lokacin shi ma da resistance ka ga support a resistance, shi ma akwai probability cewa kasuwa za ta dawo ne ƙasa. Tunda yawanci idan ta je air test ne, rigima ake yi a irin nan wajen. Yayin da market ta yi sama, ta yi sama, ta yi sama, ta ɗan tafi, yayin da ta je wani resistance nan, za ta yi ƙoƙarin ta fasa wannan resistance ɗin. Amma yawanci a halayyan kasuwa a zuwa na farko ba ta iya fasa, sai ta ɗan dawo ta huta. Idan ta dawo ta huta, so ma idan za ta sake retest, to yawanci a second retest ko kuma third day ko ma dai wane retest ne, sai ya fasa. Amma actually a retest na farko, a zuwa na farko baya iya danno market. So mu ɗau candles na gaba, wato doji.
Shi doji yanda yake, wani ɗan ƙaramin candles ne wanda yake zuwa a haka, misali haka. Wannan shi ake kira da doji, doji candles kenan. Shi ma doji duk lokacin da ya zo a sama ko a ƙasa, so akwai probability cewa idan a ƙasa ya zo su ko market ɗin ƙasa take lokacin, to shi ma doji yana da ƙarfin da zai iya tura market, tura candles ɗin nan, kasuwan nan ta sake yin sama. Bari ku ga misali. Mu ɗau misali cewa market ƙasa take yi, market tana ƙasa, market tana ƙasa, so sai ta zo nan wajen, da ta zo nan wajen sai ta tarar da wani doji a nan wajen. So a nan wajen duk lokacin da ga irin wannan doji ɗin ya fito, so akwai probability, kun ga dai a nan idan muka zano haka za mu ga market ɗin cewa ƙasa take yi. So duk lokacin da ga wannan, akwai probability na cewa market ɗin nan fa za ta koma ta yi sama ne. Yawanci duk inda ya ga doji za ga ya sake buɗe, next candle da zai buɗe shi ne idan a ƙasa ya zo za ga bullish candle zai buɗe, watakan kasuwa za ta koma ta yi sama. Haka. So misali a ce nan mun zo wani resistance nan wajen, maybe ya sake buɗe wani doji ɗin a nan wajen, wani doji a nan wajen. Sai ya sake danno market haka. Idan ya danno ta, zai sake danno ta haka. Zai sake danno market haka. Idan ya danno ta, kun ga nan wajen an zo support. To ko dai ba doji ya buɗe ba ko kuma shi hammer, yawanci dama a tsakani za ku ga candles ɗin da zai, in dai aka zo support ko resistance, za ku ga candles ɗin a cikin waɗannan ne, waɗannan candles ɗin ne. Yawanci ko dai doji ko dragonfly ko engulfing bullish ko bearish ko gravestone ko hammer ko inverted hammer. Duk lokacin da aka je support ko resistance, waɗannan candles ɗin yawanci yake buɗewa. So shine za a ga cewa market ɗin ta koma ta yi sama ko da a ce ƙasa take yi. In kuma ƙasa take yi, za a ga cewa, in kuma kai sama take yi, za a ga cewa a lokacin an turo ta, lokacin market ɗin ta dawo ta yi ƙasa. Bari in tsaya a nan.